نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايك يوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya azita mu isuwa wannan sahiya ta mai albarka, sahiyar Litinin 19 ga watan Ramadan Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, 10 ga watan 4 2023 na miladiya. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma ɓangaren Asayyidat daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in. Daga nan Zone 7 Government Layout, Dutsen Alhaji, ƙaramar hukumar Bwari a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna cikin Suratu An-Nisa, aya ta ainihin 44 zuwa ta 45. Wannan aya dai mun tattauna a kanta, yau za mu karkare tattaunawa a kanta insha Allah mu shiga ayoyi na gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرجال قوامون على النساء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا.
طيب. Allah tabaraka ta'ala yake cewa: الرجال قوامون على النساء.
Maza su ne waɗanda suke ɗauke, suka tsaya don su ɗauki nauyin mata, su kula da sha'anin mata, su zama shugabannin mata. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, saboda abinda Allah ya fifita ɓangaren su da ɓangaren su, ya fifita ɓangaren su akan ɓangare, ma'ana Allah ya fifita ɓangaren maza akan ɓangaren mata da dalilai da yawa. Mun tattauna akan wannan ishu. Wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma ciyarwar da suke wa ainihin mata su maza ɗin da dukiyoyinsu, wanda yake nuna dai mace asali Allah tabaraka ta'ala ya ɗora nauyinta kancan kau ga mijinta. Fasalihatu, mata salihai su ne ƙanitatun, masu ƙanƙan da kai, masu biyayya ga Allah, masu kuma biyayya ga mazajensu. Hafizatu lil gaibi, masu riƙon amanar kiyaye gaibi, kiyaye bayan idon miji. Bima hafizallahu, da abin da Allah ya kiyaye, ko kuma ya baya a kiyaye, ko kuma abin da zai kiyaye Allah, ko kuma zai kiyaye dokar Allah. Wallati takhafu nushuzahunna fa'idhuhunna, matan da kuke tsoron sabanin su, ku yi masu wa'azi. Wahjuruhunna, ku ƙaurace masu fil madaji'i, a wajen kwanciya. Wadribuhunna, ku doke su. Idan wa'azin bai yi ba, ƙauracewa ba ta yi ba, to sai a doke su. Amma dai an ce dukan da ba zai kai, ba zai fita da jini ba, kuma banda fuska, banda mari. To Allah da ya sawaka. Shawarar nake badawa shine, gaskiya duk macen da aka waye gari ta bari har sai an doke ta, to gaskiya bata kyauta makanta ba. Yawwa, amma dai ku sani Allah ya ce a doke ku, kuma wajibi ne ku yi imani da Allah akan wannan. Ba za a ce don me ba, ba za a ce me yasa ba, wannan imani ya zama dole kawai. Amma kuma ke za ki ja ma kanki duka. Da akwai abin da ke jan duka shine harshe. Harshe. Akwai matar da za ta ja duka, ta nuna ta isa duka yanzu yanzu a gaban mijinta. Ai kun ga mataki nawa ne aka ce kafin duka? Mataki biyu kafin duka: wa'azi, ƙauracewa, sannan duka. To ba kowane namiji bane yake iya bin wa'annan matakan biyu har a kawo ga mataki na uku. Sannan kuma mace za ta cancanci duka, to galiban ba za ta iya, wato za ta iya jawo ma kanta duka nan take. Matar da take jawo ma kanta duka nan take ita ce mata mai harshe, wacce za ta da namiji na faɗa tana faɗa, yana faɗa tana faɗa, yana faɗa tana faɗa. Idan ya faɗi ɗaya ta faɗi 10. To irin wannan kan Allah da tuba, duka sai ta gaji, duka sai ta gaji. Saboda haka babu abin da an magani illa kowa ya tsaya a matsayinsa. Bayanin da na yi jiya na cewa mata su san mahimmancin miji, shi zai kawo sauƙin fitina ta duka da ba saɓani da ma kashe-kashen auraraki. Na gaya muku cewa idan mace aka zo neman auren tana budurwa ko tana bajawara, na farko idan wannan mutum ya zo ta ga tana son shi, to ta suranta wani mutum mai daraja na uku ya zo mata. Mai daraja na farko shine mahaifinta, mahaifiyarta, sai mijinta. Wa'annan mutane a duniya ba wanda suka kai daraja a wajen mace irinsu. Sannan kuma ta suranta abokin wasa da abokin raha da abokin kakkawa da abokin tsere duka, da abokin shagube da Da ainihin shagwaba kuma ya zo. Kaga bambancin uba da uwa kenan. To idan aka tafi a haka, bata zubar da kowane ɓangare ba, to lalle lalle za ta zauna lafiya da mijinta iya rayuwa, iya rayuwa, iya tsawon rayuwa. Domin mijinta zai koma yana tausayinta kuma yana sonta. Babu abin da zai rage soyayya tsakaninsu ko ɗaya. Amma da zarar aka zubar da wani ɓangare a cikin wannan, to soyayya na raguwa, soyayya na raguwa. Sai Allah subhanahu ta'ala yake cewa fa in ata'anakum, idan suka yi muku da'a, fala tabghu alaihinna sabila, kada ku nemi tafarkin kuma cutar da su daga baya. Inna Allah kana aliyan kabira, Allah ya kasance maɗaukaki da kuma mai girma. Wa in khiftum shiqaqa bainahuma, idan ku kuma waliyai kuka ji tsoron saɓani zai yi yawa tsakaninsu, ba mamaki an yi wa'azi bai yi ba, an ƙaurace bai yi ba, ƙila har dukan ma an yi bai yi ba. To a ciki sai su ko waliyai sai su tsaya a kafa kwamiti. Shine abin da Allah yake cewa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kun ji tsoron saɓani mai hatsari a tsakaninsu, to yanzu ba za ku zuba idanu ba. Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, sai a tura alkali a ɓangaren iyalai, ɓangaren namiji, da alkali ɓangaren mace. Ya zama kwamiti guda biyu, kwamiti ɓangaren miji, kwamiti ɓangaren mata, sai zama kwamiti ɗaya. Sai ku zo sai a zauna. In yurida islaha, idan sun yi niyyar gyara, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai musu muwafaqa. Inna Allah kana aliman khabira, Allah ya kasance masani ne kuma gwani. Al-imamu Ibn Kathir da ya zo tattauna akan wannan magana na idan kuka ji tsoron saɓani, yake cewa alhalul awwalu wa huwa idza kana an-nufuru wan nushuzu min az-zawjati. Thumma zakara al-hala ath-thani, ya faɗi hali na farko, sannan sai ga hali na biyu, huwa idza kana an-nufuru min az-zawjaini, idan guje ma juna ya bayyana tsakanin ma'aurata guda biyu. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Qala al-fuqaha'u idza waqa'a ash-shiqaqu bayna zawjayn, in ji al-imam Ibn Kathir, ya ce malamai sun ce idan an samu saɓani ya auku tsakanin ma'aurata guda biyu, askanahum al-hakimu, sarki sai ya zaunar da su, ila jambi thiqatin, ya naɗa wani kwamiti, a saka wani shugaba amintacce, yanzuru fi amrihima, ya zauna ya duba game da al'amarinsu. Wa yamna'u zalima minhuma min zulmi, ya hana azzalumi daga cikinsu daga zalunci. In mata ce ta yi zalunci, wannan alkalin ya hana. Idan namiji ne ya yi zalunci, wannan alkalin ya hana. Kun ji yadda asalin al'amarin yake. Kamar yanzu mu a nan Dutse Alhaji, sai zama hakimin Dutse Alhaji hafizahullahu yana da ainihin kwamitin sulhi tsakanin ma'aurata guda biyu. Wannan kwamitin sulhi shine ya samu wani ingantaccen mutum ya saka shi a matsayin ciyaman na kwamiti. Ingantaccen mutum wanda yake amintacce, wanda an tabbatar da baya bin son ransa, sai ya naɗa shi shine ainihin ciyaman wannan kwamiti na sulhi. Idan aka kawo mashi ƙarar rigingimu na aure, sai ya kira wannan shugaban kwamiti, ya haɗu da kwamitinsa, Su zo su zauna, su kira matar da mijin, a zauna a tattauna, sai a warware matsalar. Idan an gano ga wanda ya zalunci, sai a warware. Idan an gano macen ce ba ta da gaskiya, sai a ba ta rashin gaskiya, a ja hankalinta. Idan namiji ne bai da gaskiya, a ja hankalinsa shi ma game da wannan, sai a yi masa nasiha, sai su koma ci gaba zamansu. Da kun ji mataki na farko, in ji al'imam Ibn Kathir. Sai mala ya ce, fa in tafaqama amruhuma, idan al'amarinsu ya wuce gona da iri, wa talal khusumatuhuma, saɓaninsu ya daɗe, ya yi tsawo, to ba'asal hakimu thiqatan min ahlil mar'a wa thiqatan min ahlir rajuli. To sai hakimi yanzu sai ya dakatar da aikin wannan kwamitin mai shugaba guda, wanda shi wannan wakilin kwamitin, wakilin kwamiti ne na sarki. Mafi yawan auratayya shi zai dinga sulhuntawa. Sai ya aje wannan kwamitin, sai ya ɗauko wani wani ya sa a nemo mashi ingantaccen mutum daga ɓangaren miji da ingantaccen mutum daga ɓangaren mata. Su ma sai a sa su wani kwamiti guda biyu. Shine yake cewa ba asal hakimu thiqatan min ahlil mar'a wa thiqatan min ahlir rajuli liyajtami'a, domin su haɗu su biyu ɗin ga hakiman ko kuma abin alkalan, wa yanzura fi amrihima, su zauna su yi dirasa, su yi bincike game da al'amarin waɗannan mutane, wannan mace da miji. Wa yaf'ala ma fihi maslaha, su aikata abin da shine maslaha, mimma yarayanihi min at-tafriqi aw at-tawfiqi, na abin da suke gani shine daidai na raba auren ko kuma ba su haƙuri su ci gaba da zama tare. Kun ji matakan da ake bi. Wata shawwafa shari'u ila tawfiqi, wa li hadha qala in yurida islahan yuwaffiqi Allahu bainahuma. Amma shi mai shari'a shine Allah yayi bayani akan haɗa kansu, bai yi bayani akan rabawa ba. To amma tunda akwai surori, akwai ayoyi na rabawa, akwai ayoyi na rabawa, sura ta da guda aka saukar na raba aure, to za su duba su nan a shugabannin guda biyu, sai a tattauna ko a raba auren ko kuma a haɗa su haƙura su ci gaba da zama tare. Kun ji yadda ake yi. Kuma wa'innan masu hukunci hakama ne, su ba naɗa su ake ba dindindin. Wannan kwamiti na sarki shine kwamitin dindindin mai shugaba guda. Shi wannan galiban auren raki waɗanda ba su yamutse, al'amari bai yamutse da yawa ba, to shi wannan kwamiti na sarki da shugaban sulhi shi ya isa. Amma akwai inda abu yake rikicewa, to a madadin a kai kotu a ɓata zumunta, to ƙara ya zama sai sarki kawai sai ya nemo mutanen kirki daga ɓangaren maza da ɓangaren mata. Idan misali suna nan Dutse ne a zaune, amma ingantaccen mutum wanda yake ɓangaren miji a Sokoto yake, ingantaccen mutum wanda yake ɓangaren mata a Borno yake, to hakimin Dutse sai ya rubuta takarda yana neman wane-wane a ɓangaren miji ya zo daga Sokoto. Sai ya tura ma sarkin musulmi, ya bi procedure irin tasu ta sarakuna, sai rubuta ma sarkin Borno, ya bi procedure tasu ta abinan ta sarakuna. A taso da waɗancan hakamani saboda mahimmancin aure, saboda mahimmancin aure. A zo a zauna a tattauna, ko dai a haɗa su su samu zaman lahiya ko kuma a raba su. To wannan shine abin da al-Imam Ibn Kathir ya faɗa kenan. Wa qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas Amara Allahu azza wa jalla an yab'athu rajulan salihan min ahli rajuli. Allah ya yi umarni da a turo mutum salihi daga ɓangaren miji, wa rajulan mithlahu min ahli mar'a, da kuma mutum irinsa daga ɓangaren mace. Fayanzurani ayyuhumal musi'u, su zauna su yi bincike na ƙwaƙwaf su gano wane ne mai cutarwa. Fa in kana rajulu huwal musi'u, idan shi mijin shine mai cutarwa, hajabu anhu imra'atahu wa qasaruhu ala nafaqa, sai su ƙwace mata tashi tukuna, su yi mashi ladabi, kuma su ce ya dinga cishe ta zuwa ɗan wani lokaci kafin su gama bincike. Wa in kanatil mar'atu hiyal musi'atu, idan ko mace ita ce mai cutar da mijin, qasaruha ala zawjiha, sai su ƙwace ta daga mijin, su hana ta ganin mijin. Wa mana'uha an nafaqa, su hana ta abinci. Kaga wannan dole sai sarki ya shiga, dan dole sai an sa ta dan wani nau'in gidan yari ƙarami, a hana ta zuwa ko ina. Ai ta aiko mata malamai su dinga mata nasiha, su dinga mata nasiha, su dinga mata cece kuce. Shi ma haka za a yi mashi idan shi ne bai da gaskiya. Za a ɗan aje shi 'yan wasu kwanaki a dinga cecekarsa, a dinga nuna mashi kurakurensa. Haka za a yi ta yi. Wato idan hukumomi suna aiki ana zauna lafiya. Amma idan hukumomi ba sa aiki yadda ya kamata, ko mutane ba sa ba hukumomin haɗin kai, to ba za a zauna lafiya ba. Yanzu a madadin a ce sarakuna suna da irin wannan fawa, sai ga kawai sai da a yi ba a kai kotu ko a kai wajen 'yan sanda. Su kuma alƙalan ga su ga ire-irensu, 'yan sanda ma ga su ga ire-iren, sai 'yan kaɗan daga cikinsu alƙalan da 'yan sanda suke da tsoron Allah. Da rigima ta zo shi ke sai cewa to shi kenan yau nama zan ci, yau kifi za a yi man farfesu, ƙarya ku ta ƙare ku masu saɓani. To kun ji irin abin da ake yi. Amma yanzu irin wannan sulhe-sulhen sun baro fada, sun kuma a wajen zaurukan malamai, sun kuma zaurukan malamai, saboda mutane sun walakantar da sarakunansu da ainihin hukumomi waɗanda suke masu sulhi, musamman da masarauta. Wai lokaci laihin sarakunan ne, wai lokaci kuma laihinmu ne, mu ne mu mabiya, mu ne ba mu da hankuri, ba mu san abin da ya dace ba. Su kuma lokaci sarakunan su su suke ɗaukar matakin da zai sa dole a kyamace su, saboda ɗan adam shi bai son walakanci. Shi yasa idan ka je fada ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ka iya barinta. Duk abin da za a yi sai ga ɗa ya gudo ya kawo ubansa ƙara, uba ya guzo ya kawo ɗansa ƙara, balantana kuma mata, saboda daɗin fada, saboda daɗi. Idan ka je lalle za a kula da kai, kuma za a nuna maka cewa eh lalle kana da gaskiya, kuma sannan ba wani walakanci, ko da baka da gaskiya ba za a walakanta ka ba, amma za a nuna maka dai ga abin da ya fi kyau. To gaskiya duk sai mun taru mun gyara, mu da mu mabiya da kuma sarakunan, ya zama ana tafiya da al'amura ne masu kyau yadda ya kamata. Sai ga al'amura sun da mutuwar aure ba za ta yi yawa ba. Fa'in ijtama'a ra'ayuhuma ala an yufarraqa, idan wa'annan mutane guda biyu, shugaba alkali wakilin namiji da alkali wakilin mace, sun yi ittifaki, ra'ayinsu ya je akan a raba auren, to shikenan. Aw yujma'a, ko kuma a sake haɗa su a ba su haƙuri, to fa amruhuma ja'izun, al'amarin su halal ne. Idan suka yi wannan hukunci ya tabbata, ko a kotu aka je ya tabbata, saboda ai su ba suna nasi ne ai. Fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. To kun ji. Fa in ra'aya an yujma'a faradiya ahadu zawjaini wa kariha dhalika al-akharu thumma mata ahaduhuma fa inna alladhi radiya yarithu alladhi kariha wa la yarithu al-karihu ar-radi. Wannan fiqhu dai Ba zan ba fasara shi ba gaskiya, dan wannan fiqhu ban san shi ba ne. Yawa, bari mu wuce gaba kawai. Wannan shine ƙa'idon da ya kamata yan uwa a fahimta. Sulhi, aure ririta shi ake yi, amma waɗanda za su iya za su ririta harka aure su ne ma'auratan. Ma'auratan su ya kamata su fi ririta auren. Ki zama ki ɗauki mai gidanki shugaba ne wanda ya kowa daraja in ban da mahaifinki da mahaifiyarki. Kuma sannan wannan mai gidan kuma ki ɗauke shi kuma abokin wasanki ne, wanda za ki wa shagwaba ne, wanda za ki samu kwanciyar hankali ne, wanda za ku yi kokawa da shi ne, wanda za ku yi tsatsere ne, wanda za ku yi wasanni ne da shi. Ki ture shi ya ture ki, amma kuma shugaba ne mai tsananin daraja a gare shi. Ba za ki taɓa tsallaka umarninsa ba, ba za ki katsa mai tsawa ba. To hulɗa da miji idan ba ta zama haka ba, zaman wahala kawai za a yi ta yi, zaman wahala kawai za a yi ta yi. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya ba da ikon gyarawa. Aya ta gaba ita ce aya ta ainihin 36. Wannan aya ta 36 ta zo daidai lokaci. Wai wani abu da Bahaushe yake cewa faɗuwa ta zo daidai da zama, in ji Bahaushe. Allah tabaraka ta'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Sake maimaita ayan nan.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Haka, sake maimaita ayan nan.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Ɗaya kenan. Muje.
وبالوالدين إحسانا.
Ɗaya, biyu kenan. Muje.
وبذي القربى.
Uku.
واليتامى.
Hudu.
والمساكين.
Biyar.
والجار ذي القربى.
Shida.
والجار الجنب.
Bakwai.
والصاحب بالجنب.
Takwas.
وابن السبيل.
Tara.
وما ملكت أيمانكم.
10 cicicip. Lalle ga irin karatu yayi yawa, karatu sai baɗi. Darasi nawa kenan ke cikin wannan aya? Sai karanta ayan nan. Karatu sai Allah ya kai mu baɗi.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Ɗaya kuma shine mafi girma. Muje.
وبالوالدين إحسانا.
Yana bi mashi, shine na biyu.
وبذي القربى واليتامى.
Na uku. Na huɗu.
والمساكين.
Na biyar.
والجار ذي القربى.
Na shida.
والجار الجنب.
Na bakwai.
والصاحب بالجنب.
Na takwas.
وابن السبيل.
Na tara.
وما ملكت أيمانكم.
Na 10 cicicip. Yan uwa, wannan aya tafsirin watan Ramadan ne mai zaman kansa. Tana da darasi 10. Darasi na 11 shine ƙarshe, inna Allaha.
إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Wannan shine darasi na 11. Shi nashi ɓangare daban, amma tun daga aka warwa Abdullahi wala tushriku bi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa bin sabili wa ma malakat aymanukum, duka abu ɗaya suke tafiya in banda wala tushriku bi shay'a. Yan uwa, wannan aya ta zo daidai da lokacin da ake cikin wani abu na baƙin ciki a ƙasar nan. Akwai wani yaro wanda ya yi wata waƙa wanda ake kira wai Ali Nuhu, cikin masu waƙa ɗin nan na, ina ganin ko na Kano ne, yan Kannywood ɗin nan, yan Nollywood ko Kannywood ko me. Ya yi waƙa yana yabon Annabi, yana kiɗa ana rawa. Sai siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa duk abin da kake so Annabi zai baka, kuma yana roƙon Annabi ya bashi. Ni dai na kasa sauraren waƙa saboda kiɗin da a cikinta ya yi yawa. To wannan waƙa da ya ta shirka, ta tabbata shirka ce ya yi, domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a neman, ba a roƙon shi irin abin da ake roƙon Allah a yanzu, tunda ya riga ya rasu. Yanzu ba za a roƙe shi komi ba, komi yanzu ba a roƙon Annabi Muhammadu komi. Amma lokacin da yana raye, to shi da kansa ya ce saluni ma shi itum min mali, ku roƙe ni abin da kuke so na dukiyata. Lokacin da manzo Allah na raye, za a iya neman taimako a gare shi kowane iri, amma banda kuma neman taimakon da ake nema a wurin Allah. Don haka Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi shi ma ya tashi magana don rusa wancan magana. Ba sani ba kowace ya ji ko kuma wata ya ji, ko kuma dama tuna dama ɗabi'a suke na su waɗanda suke ɗariƙun sufaye. Allah tabaraka ta'ala ya sa ya yi hito ya kare tauhidi, sai aka zo aka yi mashi ainihin a ƙofar rago, wai za a tutsiye shi kamar da aka tutsiye Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara. Ni tun na ji sun haɗu wannan ce, amma ku suna da aiki. Gwamnatin Bauchi ta yanke hukuncin za ta yi tutsiye, za a tarkashe Sheikh Idris Abdulaziz hafizahullahu. Daga baya dai me suka gani, me suka gani, suka zo suka fasa, suka ce an janye. Kuma alhamdulillah, yan uwa malamai daga Gusau, Malam Sa'idu Aliyu Bai Kwano, daga Sokoto, Sheikh Malam Musa Lukuwa da almajirinsa Malam Murtala Bello Asada, da Kaduna, za mu ce daga Zamfara dai, tunda yanzu Asadu Suna yana Zamfara, yana Gusau, yana tafsiri, shi ma daga Zamfara ya katsike. Duk suka haɗu a Bauchi da sauran manyan malamai na wurare daban-daban, da Kano da sauran wasu wurare. To muƙabala dai bata yiwu ba. To yan uwa masu girma, abin da ke so in gaya muku shine, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai iya amfanar da kansa ba shi da kansa, ballantana ya amfanar da ke, sai dai amfanarwa saƙon da ya zo da shi ya karanta tsawon shekara 23, To iya abin zai iya muku kenan, kuma ya yi ya gama, kuma ya cika aikinsa. Amma ya arzita ki, ya baki haihuwa, ki roƙe shi miji, ki roƙe shi ya sulhunta ku tsakaninki da mijinki, kuma ba ya da, yanzu bai da rai, da yana da rai sai ku ɗunguma ku je Madina. Ya shirya maki da ɗanki fanɗararre ko yake fanɗararra misali. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, Allah ya bashi wannan dama ba. Kuma duk wanda ya nemi wannan ga manzon Allah ya zama cikakken mushriki kuma kafiri. Wannan shine abin da nake so ku fahimta. Akwai dalili, akwai dalili a cikin ayoyin Qur'ani da hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin ayoyi, wannan aya da ke gabanmu a yanzu, da ke cikin suratul Nisa'i, wa abudullah, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yadda ku tare ta wani abu da shi. Idan zaki addu'a, to addu'a bauta Allah ce, to kakki kuma roƙi wani. Ba ma aka ce wala tushriku bihi ahadan ba, a'a, shay'an. Wala tushriku bihi shay'an, kada ku tare tashi da wani abu. Ba ma mutum ba, ko ma menene ma kawai ba za ki roƙa ba, ba Ka'aba ba, ba Makka ba, Madina ba, ba kabarin Annabi ba, ba mutum ba, ba mala'ika ba, aljani ba. Bauta, addu'a misali, bauta Allah ce, to Allah ya ce ku bauta mashi, to kada ku kuma bauta ma wani irin bauta da kuke bauta mashi. Shine ma'ana wala tushriku bihi shay'an. A sallah, ruku'u, sujuda bauta ce, kuma Allah kawai ake wa. To Allah ya ce ku yi mashi sallah, ku yi mai sujuda, ku yi mai ruku'u shi Allah, kada kuwa wani ruku'u ko sujuda. Da mutum zai je wajen kabarin manzon Allah ya yi sujuda ga kabarin manzon Allah, ya kafarta, ya ridda. In mace ce ta ridda. Ai sahabbai sai suka neme shi, suka ce sun ga raƙumi yana durƙusa ba manzon Allah, sun ga ainihin kafirai suna durƙusa ma sarakunansu, me yasa ba zai ba su dama ba shi manzo Allah su dinga durƙusa mashi suna yi masa sujuda? Ya ce a'a, a'a, da zan umarci wani ya yi sujuda ga wani, da na umarci mace ta yi sujuda ga mijinta. Saboda sujuda khasa'isu ne na Allah, Allah kawai. Sujuda bauta ce. Idan kiwa wani sujuda, to yanzu ke bauta mashi kamar da kike bauta ma Allah. Wannan yana cikin shirkiyat. Sannan manzon Allah bai san gaibi ba, bai san gaibi ba. Ƙila idan Allah ya kai mu bayan sallah, insha Allah ta'ala za mu gayyace ku mu yi wasu laccoci akan wannan issue domin a warware wannan matsalolin yadda ya kamata. Saboda wasu na nan har yanzu shehunan ɗariƙu suna yaudarar su, suna kaɗa su a cikin shirka, suna raba su da addininsu ba tare da sun ankara ba. Ba a roƙon kowa sai Allah, ba a sujuda ga kowa sai Allah. Kuma manzon Allah bawan Allah ne, mutum ne wanda Allah ya fifita tsakanin mutane. Shugaban annabawa ne, shugaban manzanni ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yana rashin lahiya kamar da kowa ke rashin lahiya, yana da buƙatu kamar da kowa ke buƙatu, kuma dukkan buƙatunsu a wurin Allah yake. Don haka ba za ya ɗauko ayyukan da Allah yake yi a jibga manzan Allah a ce kuma an wa manzan Allah adalci. In Allah ya da za ku saurari wannan katuka nan gaba da yadda Allah subhanahu ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala taimake mu. Ina ganin idan ban manta ba akan wannan issue na daurori ko kuma laccoci za mu yi, idan muka ƙara karatu mu za ku tuna mana, za mu rubuta lambar waya a nan ta WhatsApp domin ku ji labarin yadda za a yi, wa'inda ba su zo ba su san ya aka kaya, a tura masa karatukan insha Allah ta'ala.
Ba zan so in daɗe akan wannan ba, amma dai abin da ke so ku tashi da shi a yau shine idan za ku bauta ma Allah, ku bauta ma Allah shi kaɗai, kada ku bauta ma manzon Allah. Ba a bauta ma annabi. Ina wata waƙa da ake kira, shin ya Muhammadu ake cewa ko ya Rasulu, ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin me? A cikin masoya ka sa da ni. To wannan waƙa waƙa ce ta shirka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya kula da kowa in ba irin kular da ke ma kina iya yi ba. Wace irin kula ce? Lokacin da yana da rai ya ba da abinci, ya ba da tsaro, ya karantar. Yanzu ko bai da rayuwa ko, to wannan aiki Allah ya ɗauke mashi. Dama bai bashi ba sai yana raye. Amma ga yanzu duk wata ɗaga hannu ta ce ya Rasulullahi ka bani kaza, to wannan sunanta cikakken mushrika. Allah ya kiyaye. To wannan shine abu na farko ya ku yan uwa musulmi. Ba na son mu daɗe muna tattaunawa akan wannan issue saboda yau ne za mu rufe karatunmu. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah kada ku tare tashi da komai. Shine abu na ɗaya. Wa bil walidaini ihsana. Wa bil walidaini ihsana. Iyaye ku yi musu kyautayi. Ya uwa, a cikin Ramadan ɗin nan ne ke waya da mahaifiyarki idan ba ta nan Abuja? Ke waya da mahaifinki? Ke aika masa koda naira 500 biyar? Ke aika da siga? Ke san irin abincin da suke so ke aika? Ko ko kina nan shaidan na mamman gazaki? Idan sun rasu ke yi musu sadaka? Ko kuwa addu'o'i nawa kika yi masu? Ki yi ƙoƙari ke ma yadda kika yi haka za a yi maki. Ƙwarai da gaske. Yana cikin manya-manyan bauta Allah subhanahu wataala shine wato ainihin bauta ma Allah shi kaɗai babu shirka, sai kuma ihsani ga iyaye. Wa bi dhil qurba, sannan sai kuma ihsani ga yan uwa na kusa. Yan uwanki na kusa ke taimaka musu gwargwadon abin da kike iyawa, ke ba su abinci, ke ba su tura idan da akwai, duk abin da ya dace ki yi. Manya-manyan ibadu ne da ya kamata musamman a cikin goman ƙarshen nan da za mu shiga mu riƙe su sosai. Wal yatama da marayu. Yana da kyau mu zo mu kafa kwamitin marayu a masallacin nan. Lalurorinmu sun ishe mu, mun kasa kafa kwamitin marayu na nan wanda za mu kula da ainihin marayu area mu da gajiyayyu. Don ba maraya ba ne kaɗai, akwai gajiyayye. Akwai wanda shi ba maraya ne amma ya hi wani ɗan gajiyayyen sauƙin hali. Akwai ‘ya'ya mata suna ‘yan ƙanana da ‘ya'ya maza ‘yan ƙanana ba su riga suka kangare ba, amma ‘ya'yan gajiyayyu ne. Iyayensu ba su da shi, Allah ya bai hore masa abin hannu ba, da ƙyar suke ci da ƙyar suke sha. To har ƙara wasu marayu da wa'innan 'ya'yan. To ba za yiwu ka je ka ware marayu ba ka ba irin wa'innan 'ya'yan. Da haka ya kamata mu yi wani yunƙuri a wannan guri ya ku 'yan uwa musulmi, mu ɗauki nauyin koda maraya biyu ko uku a gina shi gini na ruhi, ba wai a bashi abinci ya ci ba, a mai sutura ya sa ta tsuha ba, a'a, a gina shi. Ya ake ana gina mutum? A sa shi ɓangaren tarbiyya, ya yi ilimin boko, ya yi ilimin addinin musulunci. In Allah ya da ya kamata mu yi haka. Wal masakin da miskinai su ne gajiyayyu waɗanda Allah ya sa ba su da ainihin abin hannu da yawa. Wal jari dhil qurba, da ainihin makwabci na kusa. Malamai sun ce makwabci na kusa ana nuhin a ɗan uwa, makwabci kuma na zumunta. Wasu suka ce makwabci musulmi, wasu suka ce makwabci, wasu suka ce ma mata mutum ake nuhi. Wal jaril junubi, da ainihin makwabci manisanci. Makwabci manisanci ana nuhin wanda ba musulmi ba. Makwabci wanda ba musulmi ba ana son ka kyautata mashi. Makwabci wanda kirista ne ko kuma ba yahude ne ko kuma ba maguje ne.
To idan akwai yadda za ka iya kyautata makwabtanka, ko da ta hanyar ba da ruwan sha ne, to a daure a bayar, a kyautata masu. Wannan shine ka'ida ta musulunci. A daddaure, ƙa'ida musulunci ce wannan. Wabni sabil, da wanda yake baƙo, wanda yake kan hanya, shi ma a kyautata mashi. Wa ma malakat aymanukum, da wa'inda dama ku ta mallaka, bayi kenan. To zuba za a ce bayi ba, sai dai a ce direbobi, masu wanki da guga, 'yan aike na cikin gida, masu kama da bayi. Inna Allah, haƙiƙa Allah, la yuhibbu, bai son, Allah baya son man kana mukhtalan, wanda yake da takama, fakhuran, mai alfahari. Allah baya son wa'annan mutane. Wannan su ne ainihin manya-manyan ibadodi guda 11. Ibadodi ne guda 10, sai kuma jan hankali shine na 11 ɗin. Bari mu maimaita. Wa abudullah, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'an, kada ku haɗa shi da kowa. Ba a roƙon annabi, ba a roƙon mala'iku, ba a roƙon aljannu, ba a roƙon duk wani halitta sai dai Allah, irin abun da ake roƙon Allah. Banda irin abun da ake roƙon bawa wanda kuma bawa ɗin zai iya. Ko abin da ake roƙon bawa, to ba a roƙon shi abin da ba zai iya ba, sai dai abin da zai iya, sai dai abin da zai iya. Yawwa, kina nan, to haramun ne a roƙe ki abin da ba za ki iya ba. Yanzu wata kina zaune kina malama, ta zo ta ce miki, "Hajiya, ki mani arziki, ina roƙon ki arzita ni, ki man arziki." To shirka ce irin wannan roƙon. Amma hajiya, don Allah ki taimaka ki bani jari, ki taimake ni ki bani jari. Ke ga idan tana iya ba sai ta baki jari ba? Amma dan ta baki jari ta maki arziki kenan? A ko alama. Arziki daga Allah ne. Shi arziki shine Allah ya sanya ma dukiyarka albarka, ba ta ƙi ƙarewa, ta ta haɓaka. Da haka ba a roƙon kowa sai Allah, ba a sujuda ga kowa sai Allah, ba a durƙusa ma kowa sai Allah. Sai kuma me? Sai kuma ainihin iyaye. Iyaye su ne mataki na biyu, wato ainihin ai masu kyautayi. Ku kyautata ma iyayenku, ku samu albarka. Duk wanda ya kyauta ma iyayensa zai samu albarka mai yawan gaske. Ko da ta gaisawa ce mai kyau da ainihin magana mai daɗi, yana da kyau a wa iyaye, ballantana kuma dai a ɗan dinga sakin wani abu na alheri. Sai ɗan uwa na kusa, shi ma yana da kyau a yi ƙoƙari a kiyaye. Sai maraya. Marayu, manzon Allah ya ce duk mutumin da ainihin wato ya taimaki maraya da bajawara, suna ainihin kamar haka a aljanna da shi da manzon